Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan uwa masu kallo da sauraro da bibiyanmu a wannan shiri mai albarka, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna nan dai muna sake tattaunawa dangane da wannan maudu'i wanda nake ga yana da matuƙar muhimmanci a gare mu a matsayinmu na al'ummar musulmi, a ɗaiɗaikunmu da iyalanmu da kuma al'ummarmu baki ɗaya. A yau abin da nake so mu yi magana a kai yana da alaƙa da abin da muka fara tattaunawa a wancan sati na cewa wato manufar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu tana da faɗi, tana kuma da yawa. Don haka yana da kyau mu ma mu kalli rayuwarmu a mahangar waɗannan manufofi ɗin da su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu domin su. Mun yi magana daga ciki akwai manufa ta ibada, daga ciki akwai manufa ta wato kalifanci a bayan ƙasa, khilafatul ard, daga ciki kuma akwai manufa ta imaratul ard, wato mu zama khalifofin Allah a bayan ƙasa. Sannan kuma wato manufa ta biyu kenan, wato al-khilafatu lillahi fil ard, mu zama khalifofin Allah a bayan ƙasa, sannan kuma mu raya ƙasar ta zama tana da za mu amfani kanmu, mu amfani wasu a bayan ƙasa. To a yau abin da za mu ɗora a kansa shine abin da yake da alaƙa da karantarwan addinin Musulunci ɗin gaba ɗaya da faɗin karantarwan Musulunci, wanda shi kuma mun kawo shi ne mu yi magana a kai saboda a matsayinmu na musulmi ya zama idan muna magana a kan tsari, idan muna magana a kan tsara rayuwarmu da yin plan a rayuwarmu da wato defining, ƙayyade da ayyana buri da manufarmu da muke son cimma a rayuwa a matsayinmu na ɗaiɗaiku ko a matsayinmu na al'umma, to yana da kyau mu san a wani fannoni ne na rayuwa ya kamata a ce Musulunci yake buƙatan mu yi wannan. Domin shi addinin Musulunci addini ne wanda yake da faɗi kuma karantarwarsa ke da faɗi. Malaman Musulunci suna gaya mana cewa duk abin da Musulunci ya karantar, ma'ana duk abubuwan da Musulunci yake karantarwa a Ƙur'aninsa da sunnansa, abubuwan sun shafi dukkan ɓangarori na rayuwarmu a matsayinmu na mutane. Don haka suka kasa waɗannan karantarwar Musulunci na shari'ar Musulunci zuwa gidaje guda huɗu, wanda a yau in Allah yadda za mu ɗan yi ishara zuwa ga waɗannan gidaje muhimmai, domin kuma mu ga a ina da ina ne musulmi a yau muke da buƙatar mu yi wa kanmu ƙiyamun laili wan nahari, mu yi wa kanmu tintintini, mu yi wa kanmu tsari a kansu. Ajin farko na karantarwar Musulunci, wanda in ka duba Alƙur'ani da sunna za ka samu Musulunci ya yi karantarwa kuma ya yi bayani filla-filla, dalla-dalla, daki-daki, tibyanan likulli shay a kansa, shine abin da ya shafi aƙida. Don haka a karantarwar Musulunci aji na farko, abin da kuma shi ya fi muhimmanci shine abin da ya shafi karantarwa ta aƙida. Idan mutum yana karanta Alƙur'ani mai girma, zai ga cewa mafi yawan abin da Alƙur'ani yake magana a kansa na da alaƙa da aƙida, ko dai kai tsaye ko kuma kai sunkuye. Ma'ana ko kai tsaye maganar aƙida ne, ko kuma wani abu ne wanda in an je an dawo yana ƙoƙarin tabbatar da ita aƙida ɗin ne. Don haka aƙida ita ce ajin fari daga cikin azuzuwan abin da Musulunci yake karantarwa. Idan kuma aka yi maganar aƙida, ana maganar abin da ya shafi janibi na imani, janibi na abin da muka ƙudure a zuciyarmu, muka ƙudurce a zuciyarmu dangane da Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, Da dukkan abubuwan da Allah Ta'ala ya buƙaci mu yi imani da su na gaibi. Ya ƙunshi kenan al'imanu billah, ya ƙunshi al'imanu bi mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Aƙida ta ƙunshi imanin da ake so mu yi, kuma imani tsaftatacce, imani da Allah, imani da manzannin Allah baki ɗayansu, imani da littattafan da Allah Ta'ala ya saukar, al'imanu billah wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi wa rusulihi, sannan wal yawmil akhir, imani da ranar tashi alkiyama, sannan kuma imani da wato ƙaddara mai zaƙi ko mai ɗaci, ƙaddara mai sa farin ciki ko mai saka baƙin ciki, mai sa dariya ko mai sa kuka, wacce ake nema ko wacce ake ƙoƙarin a guda sai in ta zo a dole. Waɗannan duka suna da alaƙa da aƙida. Da haka karantarwar musulunci aji na farko yana da alaƙa da wannan aƙida ɗin. Aƙida kuma bata tsaya akan cewa na ce na yi imani da Allah ba, na yi imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama ko sauran manzanni. Ta ƙunshi dukkan wani abu da yake tabbatar da ingancin wannan, da dukkan rassan da suke da alaƙa da imani da Allah da manzannin sannan da sauran ɓangarori na imani, arkan na imani. Wato karantarwar musulunci akan aƙida kuma ya ƙunshi abubuwan da suke tabbatar da aƙidar, su inganta ta, su gyara ta, kamar yadda kuma ya ƙunshi abubuwan da suke rusa aƙidan, su ɓata ta. Don haka dai ajin farko na aƙida ya ƙunshi, wato aji ɗaya na farkon na karantarwar shari'ar musulunci ya ƙunshi aƙida. To wannan kuma ya ƙunshi, idan aka ce imani da Allah ko imani da manzanninsa, to ya ƙunshi kuma dukkan details, dukkan cikakken bayani da sauran wato abubuwa da suke rataye da imani da Allah ɗin. Yanzu misali, idan aka ce al'imanu billah, ya ƙunshi matakai-matakai, ya ƙunshi abubuwa da yawa. Aƙalla ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Ya ƙunshi al'imanu bi wujudillah, mutum ya yi imani cewa akwai Allah, ya yadda akwai Allah, tunda muna da mutanen da a yau ba su yadda ma akwai Allah ba. Suna ga duniyar nan ita ta yi kanta, kawai wani abu ne ya faru sai duniya ta samu kanta da kanta. Da haka ba su yadda akwai Allah ba. Sun ginu akan aƙida ko dai ta atheism, ko sun yarda da aƙida ta humanism ko agnosticism. Wato ko dai sun ginu akan kwata-kwata babu Allah, babu shi, ko kuma wani abin da yake nuna su ba su damu akwai Allah ko babu ba, ko kuma wani abin da yake nuna eh, sun yarda ku je akwai Allah, amma fa Allah bai da ta cewa. Da haka dai akwai waɗannan atheists wanda ba su yi imani da Allah ba. Sun ginu akan irin tunani lalatacce rubabbe na Karl Marx na cewa God is nothing but the projection of human imagination, cewa wai Allah nan ba da ake magana fa ba wani abu ba ne, kawai wani tunani-tunani ne da mafarke-mafarke na mutane, kawai cewa akwai wani abu wai shi God, wal iyazu billah. Dan haka kaga akwai wa'innan, in ka ce musu addini, su ce maka religion is nothing, su ce religion is the opium of the masses and the sentiment of the heartless, cewa kawai ma addini an kirkiro shi ne don kawai a yayyafa wa talakawa ruwa su yi haƙuri da talaucinsu, ana zaluntansu, ana tsotsansu. To don haka aji na farko, amana mataki na farko shine mutum dole ya yarda akwai Allah. Don haka aƙida tana da wannan, imani da Allah ya ƙunshi wannan. Abu na biyu shine al'imanu bi rububiyyatillah, shine al'imanu bi wujudillah, sai rububiyyatihi, cewa a yadda shine rabbu, shine mahalicci. Kuma al'imanu bi rububiyyatillah shi ma ya ƙunshi abubuwa, shine ka yadda cewa shine alkhaliqu, arraziqu, almudabbir, Kamar yadda malami suka tabbatar cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine alkhaliq, shi yayi halitta, kuma shine al-raziq, kuma shi yake azurta halittan, sannan kuma shine almudabbir, shi yake jujjuya duniya. Remote control din, idan za ka yi amfani da yaren mu, remote control din duniyan na hannunsa subhanahu wa ta'ala. Ma'ana dai shi yake da control cikakke na duniyan nan, Allah subhanahu wa ta'ala. To ka yi imani da shine alkhaliq, kuma ka yarda halittar Ubangiji ta wuce yadda mutum yake tsammani. Duk wannan yana cikin abin da musulunci yake karantarwa wanda yake da muhimmanci. Allah ta'ala shine alkhaliq. Alkhaliq shine wanda ya halitta, kuma halittarsa halitta ce wacce babu irinta. Ya yi ta ne min ghairi misalin sabaq, ba tare da wani yayi ya kwaikwaya ba, ba tare da yayi amfani da sinadarai na wani ba, input ɗin wani yayi samar da output ba. Don haka kaga Allah maɗaukin sarki yayi halittar da babu mai iya yin irinta. Domin kar wani ya zo ya ce maka ai banda Allah ma akwai mai halitta, Qur'ani ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai ka ce masa ahsanul khaliqin ne shi, saboda halittansa alkhalqun da yayi na musamman ne, babu mai iya yin irinsa. Domin khalqu a larabci zai iya ɗaukan ma'ana al-ijadu min al-adam, samar da abu daga babu. Amma khalqu kuma yana iya ɗaukan ma'anar wato tahwilu shay'i min halin ila halin akhar, ka juya abu daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Matar da ka kawo mata masara aka niƙa, aka zo aka ɗaura akan ruwa mai zafi, aka juya shi ya zama tuwo. A larabci za ka iya cewa ta yi khalqu, ta yi halitta, don ta juya wani abu zuwa wani abu. Amma kai ka san ba ita, masara ce wacce Allah maɗaukin sarki ya saukar da ruwansa kuma ya tada ita, ya tsiro da ita, da ita ta yi girkin. Duk wanda ya yi ƙero wani abun da ya ƙero, ko kwamfuta ce, ko jirgin sama ne, ko meye ne, ai ya yi amfani da wasu sinadarai, ya yi amfani da wasu alat, ya yi amfani da wasu raw materials, input wanda ya amfani da su kafin ya yi wannan. Amma Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma mutumin ya yi amfani da kwakwalwarsa, wadda wannan kwakwalwar kuma ai ba shi ya samar da ita ba, Allah ne ya samar da ita. Amma Allah ta'ala da ya zo yin halitta, shi bai buƙaci wa'innan ba gaba ɗaya. Yayi ne ba tare da ya yi amfani da kayan aikin wani ba, ba tare da ya ɗauki samfuri ko koyo daga wani ba, subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma shine arraziqu. Allah maɗaukin sarki shine alkhaliqu, shine kuma arraziqu. Duk abin da ke duniya shi halitta, sannan kuma shi yake azarta abin da yake azartawa. Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Dukkan abin da yake duniyan nan Allah maɗaukakin sarki shine yake azurta shi. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki shi yake jujjuya al'amuran duniyan nan. Idan ka ga an tashi da makami an kai hari wata ƙasa, to Allah maɗaukakin sarki mashi'arsa ta yarda a yi, sannan aka yi. Idan ka ga an nemi a yi yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya, to in ka ga abin bai yiwu ba, shine bai so abin ya faru ba, domin a hukuncinsa bai tsara zai faru ba. Kuma duk wanda ya so abin ya yi ba zai yiwu ba, domin Allah maɗaukakin sarki almudabbiru bai tsara cewa abin zai faru ba, subhanahu wa ta'ala. Don haka dai aƙida ta ƙunshi wannan, kuma imani da Allah da dukkan wannan details ɗin. Sannan kuma ta ƙunshi imani da mala'ikunsa da dukkan details ɗin da suke da alaƙa da imani da mala'iku. Imani da mala'ikun nan kuma ya ƙunshi ka yarda su ɗin nan halitta ne na Ubangiji, wanda Allah ya musu halitta ta musamman, wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce su daga wato daga haske. Allah maɗaukakin sarki ya yi su su genderless, ba maza ba ba mata ba. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum sayuktabu shahadatuhum satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna. Allah maɗaukakin sarki ya halicce su da wannan sifa. Allah maɗaukakin sarki ya ba su sifa da ba sa buƙatan tuwo, ba sa buƙatan abinci, ba sa buƙatan abin sha, ba sa buƙatan bacci, ba sa, sun bambanta da kai, sun bambanta da dukkan halittun da Allah maɗaukakin sarki yayi. Ya yi su ne saboda manufa. Sannan bauta kawai suke yi, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Sannan ba sa saba wa Allah maɗaukakin sarki akan umarnin da ya ba su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan kuma ga yanayin halittunsu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa Daga cikinsu kuma mala'ika Jibrilu shine kaza, ga matsayinsa. Sannan kowa da role ɗinsa, akwai Mika'il mai kaza, akwai Maliku mai kaza, kowa da aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya basu. To dole mutum ya yi imani da waɗannan. Sannan kuma halittansu mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lokacin da mala'ika Jibril ya zo kaza da kaza, walahu sittu mi'ati janah, yana da fiffike guda 600, wa qad saddal ufuq, ya rufe sararin samaniya. Halitta ce da Allah Maɗaukakin Sarki yayi irin halittan da ya so kuma da aikin da suke. Dole ka yi imani da wannan, gaibi ne, baka gani ba sai yadda aka gaya maka, ba za ka kirkiro ka yi bayani akan ya suke ba. Sannan al-imanu bir rusul shi ma yana da details ɗinsa, al-imanu bil kutub, dukkan su dai aƙida ta ƙunshi wannan. To a matsayin mu na musulmi yana da kyau mu kalli addinin musulunci a babinsa na aƙida, domin mu san aƙidar, mu inganta aƙidar, mu gyara aƙidar, kuma ya zama muna da tsari akan yaya muke so wannan aƙidar ta samu wato kariya, wannan aƙidar kuma ta samu bunƙasa, ta yaɗu. Idan a duniyar musulmi, a duniyar yau akwai biliyan 7, mutum biliyan 7, kuma akwai a cikin biliyan 7 ɗin nan kusan biliyan 2 ne kawai waɗanda suke tare da mu akan wannan aƙidan. A matsayinmu na musulmi ya kamata a ce muna da tsari, muna da kyakkyawan tsari mai cin dogon zango da mai cin gajeren zango wanda muka yi domin faɗaɗa da'irar waɗanda suka yi imani da wannan aƙida tamu ta musulunci. A cikin hangen nesan da ya kamata a ce muna da shi, ya kamata a ce a duniyance muna da tsari na ya za a yi musuluncin nan ya yaɗu, ya barbazu, ya watsu, ya haɓaka, ya isa sassan da bai isa ba. Liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikuna walau karihal kafiruna. Ya zama koda wani baya so musulunci zai yaɗu. Wani tsari ya kamata a ce muna da shi a matsayinmu na musulmi ta yadda wannan aƙida tamu ta musulunci tatacciya, wankakkiya, tsabtatacciya, sauƙaƙƙiya daga sama, wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita ga manzonsa sallallahu alaihi wasallama ta hanyar mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya kawo manzonsa, manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karantar da mu ita, muka fahimce ta ta hanyar sahabbansa radiyallahu anhum. Wannan aƙidar wani tsari muke da shi na yaɗuwanta a duniyarmu, wani tsari muke da shi na kariyanta a duniyarmu, wani tsari muke da shi a ƙasarmu na cewa a daidai lokacin da waɗansu suke zama su yi hutta, su yi tsari na shekara 100, su yi tsari na shekara 50, su yi tsari na shekara 30, su yi tsari na shekara 10 domin su kutsa cikin lungunarmu inda babu waɗanda ba musulmi ba, su yi ƙoƙari su samu faɗaɗa adadin waɗanda suke bin addininsu, su nisantar da wasu wanda ba su riga sun shiga musuluncin ba, ba su shiga wani addinin ba, su nisantar da su zuwa daga wannan aƙida tamu ta musulunci. Yaya za a yi? Wani tsari ya kamata a ce mun yi a matsayinmu na al'ummar musulmi? Kowanne mutum musulmi wani tunani ya kamata ya gina na guduma wadda zai bayar shi a karan kansa domin yaɗa wannan aƙidan da faɗaɗa ta da ba ta kariya mai ƙarfi? Ko kana cikin mutane ne waɗanda su ba su damu da tunani akan wannan aƙidar ba, hasali ma shi kansa bai da wani plan, bai da wani tsari, bai da wani lokaci da ya tsara na ƙoƙarin wannan aƙidar ya fahimce ta, ya inganta ta, ya kare ta daga dukkan abubuwa da suke iya zuwa su ɓata ta, su lalata ta, su gurɓata ta, su raunana ta, su mata baƙin fenti ta zama shi dai yana kiran kansa musulmi, amma musulmi ne a suna, amma aƙidarsa gurɓatacciya ce, lalatacciya ce, ruɓaɓɓiya ce, wataƙila ma matacciya ce. Ko kana cikin waɗannan, ko kuma kana cikin mutane waɗanda suke da damuwa da wannan addini, kana cikin mutane ne waɗanda wani yake cewa ma balu dinika tarda an tudannisahu wa inna thawbaka maghsulun min ad-danasi tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabsi. Yake cewa ma balu dinika, what is wrong with you? Me ya damuwarka ne dangane da addininka? What's wrong with you with regards to your religion? Tarda an tudannisahu, kana yarda, ka yarda musulunci yayi dauɗa, ka yarda aƙidar kan nan ta yi dauɗa, wani ya ɓata ta, wani ya zage ta, a yi ƙoƙarin hana shiga cikinta, a yi ƙoƙarin ɓata wanda suke da wannan aƙidan. Tarda an tudannisahu, ka yarda addinin ka yayi dauɗa. Wa inna thawbaka maghsulun min ad-danasi, amma tufafinka kam da ka saka yau sai wajen mai wanki, sai injin ɗin wanki tsaftace shi, in sawa kai Kana fitowa ƙura ya faɗi a kai, to duk abin da kake za ka dakatar, sai ka nemo hankaci, sai ka karkaɗe, ka tabbatar ya fita. Idan ruwa ne ya taɓa wani abu, datti ya zo ya taɓa rigan, sai an nemi ruwa an wanke, an goge, a wanke, ka tsaftace. In zama za ka yi akan kujera, sai ka tabbatar an kaɗe ta. Wataƙila ma in kana da shakku akan kaɗewan, ƙurar bai bata gama fita ba, sai ka nemo hankaci ka saka, sannan ka zauna don kada rigar ka ta yi datti. Amma musuluncinka, aƙidarka na yin datti, na yin dauɗa ta yadda ba wanda yake masa gata, amma kai baka damu ba. Yace tarjun najata walam tasluk masalikaha. Nasara kake son ci, amma baka bi hanyar nasara ba. Ka sani jirgin sama baya tafiya akan titi, jirgin sama a sama yake tafiya. Jirgin ruwa baya tafiya akan kwalta. Inna safinata la tajri alal yabis. Da haka dai yan uwa, mu sani cewa addinin musulunci yana da karantarwa da ke da alaƙa da aƙida. Abu na biyu da musulunci yake karantarwa shine abin da ya shafi ibada. Wannan ibada kuma ita ce muka yi magana akan ta ƙunshi ɓangarori guda biyu. Ɓangaren abubuwan da ake kira na ayyukan ɗa'a kai tsaye na bautar Ubangiji, waɗanda suka shafi ƙanƙan da kai ga Ubangiji, da rusunawa gare shi, da faɗuwa gare shi, da yin abin da Allah Maɗaukin Sarki ya buƙata don mu yi a matsayinsa na ibada tare da ƙaunarsa da girmama shi, kamar sallar da muke, kamar azumi, kamar yanka da Ubangiji yake umarta mu yi, duka suna shiga cikin wannan aji na ibada. Amma wannan ma'ana ɗaya ce ta ibada. Ibada kuma ta ƙunshi dukkan ɓangarorin rayuwa. Don haka duk abin da kake yi a rayuwarka, idan ƙira kake yi, idan sana'a kake yi, idan bacci kake yi, in cin abinci kake yi, in duk abin da kake yi za ka iya mai da shi ibada. Wannan kuma yana da muhimmanci, domin duk abin da kake yi idan ka yi shi ta hanyar da Allah yake son shi, ya yarda da shi, akwai stamp na shari'a na ta yarda ka yi, to wannan abin idan ka yi shi to za ka samu lada a kansa, zai iya zama maka ibada. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Dan haka ibada ɗin nan da ake magana, ibada ce wacce kake ta wajiba, ko ibada ta wajibi, ko ibadan da kake yi wacce take ta nafila, duk yana shiga ciki karantarwa musulunci. To a wannan babin ma kana da bukatan ka yi tsari na ya za ka yi ka yi ibadan nan da kyau da inganci kuma ka ɗore a kanta, ya za a yi kuma ka samu adadin ƙarin mutane da za su yi ibada kuma su yi ta yadda musulunci yake so. A matsayinmu na al'umma ya kamata a ce muna da tsari, ba sakaka kara zube za mu kalli abin da ya shafi ibadar addininmu ba. Ibadan nan kuma tana da ɓangarorinta da yawa. Ibada ta ruhi, ibadar zuciya, zikirin da kake yi, karatun alkur'ani da kake yi, tafakkuri akan halittan Ubangiji, ka zauna ka dinga cogitating, ka dinga yin tunani da tafakkuri da tadabburi cikin abin da Allah ta'ala ya halitta don ka ƙara gane girman Allah. Ka duba kanka, wa fi anfusikum, ka duba sararin samaniya, ka duba dukkan abin da Allah ya halitta. Wannan ma na daga cikin wato ibada. Ibada da za ka yi da gangan jiki, ta sallan da za ka yi, ta azumin da za ka yi, ta kaza da za ka yi, duka wannan ibada ne. Ibadan da za ka yi da bakinka, da hannunka, da gangan jikinka, da tunaninka, duka waɗannan ciki. Da kuma ibadan da za ka yi da dukiyarka, ka ɗauka ka bayar, lallai ne zurfafa hannunka a cikin ramin aljihunka, ka fitar da kuɗi kuma mai tsoka, maƙudai don aikin talaka. In ka yi wannan ba mai ƙinka, kamar yadda Malam Abubakar Ladan yake faɗi. To waɗannan duka suna iya zama ibada idan ka yi su wato hanyar da shari'a take so. Sannan kuma musulunci yana karantar da kai yadda za ka yi. To a waɗannan babubukan, tun da musulunci yana so ka yi su, ya karantar da kai yadda za ka yi, kuma ya halicce ka don ka yi, to a matsayina da kai na musulmi ya kamata a ce muna da tsari a wannan babin. Ibada da muke yi wanda take amfanan kanmu mu kaɗai, ko kuma ibada wato lazima kenan, ko ibadar da muke yi da za ta zama tana amfanan wasu, kamar zakkar da za ka yi, ka bauta wa Allah amma ka cire wani talauci, kamar sadakar da za ka yi wanda ka bauta wa Allah da ita, za ka samu lada amma kuma wani kuma zai ji daɗi da wannan, kamar da'awa, kira zuwa ga musulunci, ka bauta wa Allah wani kuma ya shiru ta hanyar da'awa, kamar ciyarwa da za ka yi, ka bauta wa Allah amma kuma wani bawan Allah ka raba shi da yunwa, au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Ina ganin mai lokaci na harara na, insha Allahu zan tsaya a nan a wannan shiri.
Sai kuma insha Allah mun haɗu a gaba, sai mu ɗauki azuzuwa guda biyu da suka saura na karantarwa musulunci, ko guda ɗaya, saɓanin yadda malamai suke bayani a kansa. A nan za mu tsaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.